Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa. Muna ƙara imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala da dogaro a gare shi. Muna neman kariya da mafaka a wajen Allah, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da ayyukanmu da halayenmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar da shi, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Hakika ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, godiya da yabawa ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaida lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, zaɓaɓɓen Allah, badayen Allah, wanda muke shaidawa ya isar da saƙon Ubangijinsa, ya isar da saƙon amana zuwa ga al'umma tasa, kuma ya yi wa al'umma tasa nasiha ta gaskiya, ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari wajen fafatawa da jihadi don tabbatar da addinin Musulunci. Bai mutu ba sai da ya bar mu akan tafarki madaidaici, farisol, mai ƙyalli da sheƙi, wanda babu bambanci tsakanin darensa da yininsa. Ba mai barin tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungumi wani tafarkin rayuwa daban face sai halakakke da bai da rabo a gobe kiyama. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu da alayensa da iyalansa da sahabansa. Allah ya tsira da sallama da salati mai ɗimbi yawa a gare su. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsawaita rayuwarmu, ya ba da lafiya an sake haɗuwa a wannan Juma'a, a inda muke 17 daidai ga watan 5 Jimadal Ula na shekarar Musulunci ta Hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 1 yau ga watan 1 na shekarar miladiya 2021. A inda taken huɗubar namu ci gaba ne daga huɗubar da aka faro ta a Juma'an da ta wuce. A Juma'ar da ta wuce mun ce ayyukan alkhairi sun kasu kashi uku. Kashi na ɗaya, wanda shine muka yi a wancan Juma'an, shine ayyukan alkhairi da suke taƙaita akan mai yin su kawai, ba sa shafan wani. Kamar sallolin da kake yi, ladan naka ne kai kaɗai. Azumi da kake yi, ladan naka ne kai kaɗai. Istighfari da hailala da karatun Alkur'ani, ladan naka ne kai kaɗai. Nesantan zunubai, ladan naka ne kai kaɗai. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ‘yan uwana mumunai masu gaskiya a cikin imaninsu, ku ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, jin tsoro na matuƙa, na ƙurewa, na iya iyawa. Kada ku yadda mutuwa ta riske ku face kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah wajen bautata masa shi kaɗai. Ku riƙa ji da kunne idan aka kira ku, ku riƙa ɗa'a da ladabi da biyayya ga umarnin Allah da na manzansa da na shugabanni masu jibintan al'amuranku. Yin haka ɗin nan to shine mabuɗin dukkan alkhairin duniya da na lahira. Ya ‘yan uwana musulmi, za mu taɓa nau'i na biyu na ayyuka na ƙwarai, ayyukan wato ayyuka nagartattun ayyuka. Za mu taɓo na biyu da na uku a yau. Na biyu su ne ayyuka na ƙwarai wanda amfaninsu baya taƙaita a kan mai yinsu kawai. A'a, amfaninsu yakan shafi jama'a, yakan shafi bayin Allah, yakan shafi halittun Allah. Idan kai ayyukan da suka taƙaita a kanka na ibada na ƙwarai, to nau'i na biyu ana son kuma ayyukan alkhairinka su riƙa taɓa waɗansu, su riƙa taɓa waɗansu. Daga cikin waɗannan nau'uka na ayyuka na ƙwarai su ne kyautata wa rai, kyautata wa halittun Allah, Kyautata wa bayin Allah. Idan kana zaune kana raye, su riƙa jin alkhairinka na taɓa su, su riƙa ji suna ƙaruwa da kai, su riƙa jin kana amfanansu, yanda za su riƙa maka addu'a na fatan alkhairi, randa za su ji jimami idan baka nan. A irin wannan fagen ne masu gasa a tun zamanin da suka buɗe fagen gasa. A nan ne masu tsere suke nuna bajintansu, a nan ne masu rabauta suke nuna irin yadda suke kwaɗayin rabauta ga rahamar Allah. A nan ne masu alkhairi suke samun ribansu na duniya da na gobe ƙiyama. Abdullahi ɗan Amru, Allah Ubangiji yadda da shi, sahabi mai albarka, ya ce manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, akwai waɗansu ɗabi'u da halaye na alkhairi har 40. Na ƙololuwarsu su ne manihatul anzi, shi ne mutum ya ara ma ɗan uwansa musulmi rago domin ya sa a cikin tumakinsa su masa barbara. Yana da tumaki bai da rago, ya zo ya roƙe ka alfarma, wani aramun ɗaya daga cikin ragunanka unsa a garke na, domin su riƙa hayayyafa, suna barbara suna hayayyafa. Ko kuma ba da nono da aka tatsa wani ya sha. Wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gaskata alkawarin Allah da ya ce lallai mai yin haka zai sa shi aljanna, yayi da wannan niyyar, manzo Allah ce to zai shiga aljanna. Idan har za ka ara masa rago ga ya sa a dabbobi, ina ga ciyar da shi, ina ga kai masa abinci, ina ga taimaka wa ‘ya'yansa. Ɗan wani ya gaza biyan kuɗin makaranta, gashi an koro shi, ka zamanto dalilin biya masa. Ina ga in bai da lafiya yana neman na magani, ina idan yana fama da jinya, ina idan an mai haihuwa bai da ragon suna. Idan wancan a dabbobi ka samu aljanna, ina ga wannan. Jabiru ɗan Abdullahi, Allah Ubangiji yadda da shi, shi ma ba a bashi a baya ba wajen ruwaito mana wannan hadisi mai albarka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kullu ma'arufin, duk wani aikin alkhairin da za ka amfani ɗan uwanka da shi, to sadakatun, sadaka ne. Daga cikin aikin alkhairin da in ka yi shi Allah ba zai barka haka ba, sai ya rubuta maka lada, shine ka riƙa sakin fuska ga ‘yan uwanka musulmi. Duk wanda ya gamu da kai ya ga sakin fuska da bushasha game da shi. Sannan kuma wa an tufriga min dalwika fi ina'i, yana daga cikin sadakan da Allah ba zai bar mai yin shi ba sai ya rubuta masa lada, da ake ganin shi ba komai ba. A je ɗiban ruwa a rijiya, ya sanya nashi abun ɗiba ruwan kusa da naka, kai da kake da gugan, da ka ɗebo ruwan, ka ɗebo ruwan, sai ka fara zuba masa, maimakon ka fara zuba wa kanka, tunda a layi kuke, ko kuma kun zo ku biyu ne, ka riga shiga naka bokiti, ka fara zuba masa ruwa, ya ce wani na gode, ko bai gode ba, ka fara gabatar da shi duk da cewa kai ne farko, kafin ka zuba wa kanka daga baya. Ko ruwan alwala ne ake ɗibawa, kana riƙe da butan ka, ɗan uwanka musulmi ya zo, Da ka ɗebo ka fara zuba mai kafin ka zuba wa kanka. Manzo Allah ya ce aikin alkhairi ne da Allah ba zai barka haka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Ka shigar masa da farin ciki, ka shigar masa da ƙauna, ka faranta masa wannan aikin da ka yi. Abu Zarrin, Allah masa Allah yarda da shi, sahabi ne shi ma mai albarka, ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, ka nuna mun wani aikin da in bawa ya yi shi yanzu zai tsinci kanshi cikin aljanna kai tsaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to na farko bawan nan ya yi imani da Allah, ya karɓi Allah, ya yi imani da Allah a matsayin Ubangijinsa. Sai na ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Abu Dhar, shin bayan imani da Allah ɗin nan, kalman shahadan nan in na furta ta, akwai waɗansu ayyuka kuma da za su biyo bayan wannan, ko da an yi imani da Allah shi ke nan an gama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yarda mimma razaqahu Allah, ya riƙa sadaka da dukkan abin da Allah ya bashi. Ko ₦5 ta shiga hannunka ta hanyar halal, Allah ya huwace maka, gutsura ₦100 a ciki ko 50 ka bama wani. Ka bama wani wani abu. Kada ka yadda ka sa ta a hannu ita a aljihu ita kaɗai, gutsura ka bama wani. A riƙa yayyafa wa juna. Sai na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, idan bai da ko sisi bafa? Sai manzo Allah salsala ya ce, to ya riƙa faɗan alkhairi da harcensa. In ka gamu da ɗan uwanka musulmi, ka kira shi da mafi soyuwan sunaye a gare shi, wanda in ka kira shi da sunan zai farin ciki. Ba sunayen fasikai ba fa da waɗansu ke raɗawa kansu ake nufi. Kamar fata alka ce, wani Allah ya da kai, wani ina gajiya, Allah jikan iyayenka, wani Allah yawa zuriyanka albarka da ‘ya'yanka, wani Allah ya ma wajen samunka albarka, wani Allah sa ka gama da duniya lafiya, kai wannan fuskan taka Allah sada ta da manzo a aljanna sallallahu alaihi wasallam. Kalma dai da za ka faɗa ta alkhairi a gare shi. Manzo Allah ya ce, ko baka da kobo ka riƙa faɗin wannan. Wannan abun da Allah. Ku duba sahabin nan ya ci gaba da cewa, ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan shi bebe ne fa ba zai ma iya maganan ba fa. Ku duba inda sahabin da yake matsa ya matsa ya matsa, sai an samu dai alheri, ko ka rasa nan za ka samu ta nan. Ya ce idan bebe ne fa duk ba zai iya wannan ba, ya furta da harcensa da bakinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fayu'inu maghluban, ya taimaka ma wani wanda aka zalunta. An zalunci wani haƙƙinsa, ku yi tsayuwan daka ku ga kun taimaka an fito masa da haƙƙinsa. Kada ku yadda wani a danna haƙƙinsu, kowa ya sani, a haɗu a yi gangami, ba irin na demokuraɗiyya a yi ta zanga-zanga da ta da hayaniya ba, a'a, a bi ƙadin haƙƙin shi, a samu a fitar masa da haƙƙinsa. Wannan shi ne. Sai ya ce, ya Rasulallahi, idan mai rauni ne fa ba zai iya taimaka ma wanda ake zaluntan ba fa, la ƙudrata lahu, kuma bai da wata hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, falyasta li akhraqa, ya riƙa kyautata sana'ar da yake, kar ya cuci mutane a cikinta. In sana'ar ka sai da timatir ne, kada ka yadda ka sai da mutane ruɓaɓɓu ka haɗa da masu kyau. In sana'an awu kake, kada ka yadda ka tawaye mudun nan. Kada ka yadda ka haɗa mai kyau da mara kyau. In kai kafinta ne aka baka ka yi kujera ko gado, ka yi da kaman kai ne za ka kwanta a kansu, ka zauna a kansu.
Yanda za ka yi wa kanka, ya kyautata sana'arsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai sahabi ya ce, ya Rasulallah, idan bai iya wata sana'a ba fa? Ka manzon Allah ya waiga ya kalli sahabin nan, ya ce, kai ba ka so ka rage wa ‘yan uwanka wani abu da za su samu? A faɗi wannan ka ce in babu fa, ka faɗi wannan in babu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to shikenan, in bai da wannan, ya kame harcensa da hannuwan shi daga cutar da musulmi. Alal aƙalla in yayi wannan, ya tsare kansa, ya samu hanyar lada. Kai gum da harcenka, kar ka furta kalma kan ɗan uwanka musulmi sai ta alheri. Ka kame hannunka, kada ka yadda ka cutar da wani sai da hannunka, sai dai alheri. A haɗa baki da kai a sa ka shaida ka sa hannu a kan filin wani da aka ci ko na marayu, kada ka kuskura. Ko a kira ka shaida ka ce eh ina nan. Ko kullum kai ne yi da wannan zagin wannan, yi da wannan zagin wannan, zagin wancan. Musamman yanzu da Allah ya kawo irin waɗannan wayoyin social media, kowa zai zagi wanda yake so ya gasa masa magana. Wallahi lazi la ilaha ghairuhu, masu irin wannan za su yi nadama a gobe kiyama. Domin idan ka yi zagin dan, to za ka samu waɗansu da za su sharing sun fi 100. A ƙarƙashin kowane mutum cikin 100 nan yana da mabiya wajen 500 wani. Duk yadda suka yaɗa wannan sai an rubuta maka. Subhanallah, Allah tsare mu. Shi ne manzo Allah sassale ke ce mana wani za a ti tashin kiyama sai ka ga an kira wani mutum, Allah ce zo nan wane, ya zo. Ya ce ka ga ayyukan wancan mutumin, je ka yi ta ɗiba daga ladansa yadda ya maka kawai. Bayan Allah ne ya kalli mutum ya ce, ya Allah, ni ban san wannan ma ba ai, ban ma taɓa ganin shi ba. Ya ce e, ya zalunce ka, duk da haka harcen shi ya taɓa ka, baka san shi ba amma harcen shi ya sare ka, ya cutar da ka, je kai ta ɗiba kawai, je kai ta ɗiba. To wani za ka ga aikin shi da sana'an shi jafa'i, jafa'i. Ya yi ma babban malami jafa'i, ya yi ma babban shugaba jafa'i, ya yi babban mutum jafa'i, ya yi wa dattijo jafa'i, kowa shi aikin shi kenan. Wani wannan wayan da yake da riƙe riƙe da ita, wallahi garwashin jahannama ne a rayuwarsa. Wallahi a yi hattara. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Ya ce ya kame. Sai sahabin nan da buɗan bakin shi Abu Zarri ya ce, ya Rasulallah, duk waɗannan ayyukan da ka lissafa wallahi masu sauƙi ne, masu sauƙi ne. Sai manzo Allah ya ce, to bari ka ji, ni Muhammadu na rantse maka da Allahn da raina ke hannunsa, babu wani bawa da zai aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafa maka Abu Zar, yana nufin Allah da su, yana mai gaskata abin da na faɗa cewa in an yi su ɗin za a samu aljanna, ya rayu yana yin su, gobe kiyama haka za a riƙe hannun shi kawai har aljanna, har aljanna, kai shi cikin aljanna, ba inda zai tsaya sai nan. Hadisi na Ibn Hibban ya ruwaito shi. Abu Huraira ba a bashi a baya ba, Allah yarda da shi, ya ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi wata mace karuwa ce, wanda wannan matan tana tafiya wata rana ta ji ƙishin ruwa mai tsanani ya galabaitar da ita. Ta nemo ruwa ta sha, ta sha, ta sha, ta sha, ta kwankwada, ta kwankwada, ta yi ajiyar zuciya. Ta ji daɗi, ta sha daga rahamar Allah, ta biya bukatanta. Tana cikin tafiya sai ta ga wani kare a hanyar da take kai ya kwanta yana lallagi, yana kartan ƙasa da haƙoransa, kaman karen zai tono ruwa ne, yana neman ruwan sha. Ta kalli wannan karen, duk da cewa ba magana yake ba, ta fahimci cewa Irin halin da ta shiga ɗazu ne karen nan ke ya shiga. Ta zaga nan, ta zaga nan, ta zaga nan a wannan da ta zaga nan, ta zaga nan, ta samu wata rijiya. Ta shiga, ta yi ta dafa rijiyar. Mace ce fa, duk da tsoronsu ɗin nan, amma rahama na karen nan kawai ya kama ta, ya makantar da idanta kawai. Rijiya a daji, ba ta yi tunanin me za ta tarar a ciki ba. Ta cire takalminta, huffinta, ta je can dab da ruwan ta ɗiba. Ya za ta fito? He ta riƙe takalmin da baki, ta yi ta dafa rijiyan, tana dafa ta fito. Karen nan sai gashi yana kwankwaɗan ruwa kawai, sai kwankwaɗa yake, sai kwankwaɗa yake, ya shanye. Kare ya tashi ya yi gaba. A nan take bata matsa ba, Allah ya mata rahama. Duk sana'ar karuwancin nan da ta tashi take, Allah ya yafe mata, ya gafarta mata. Ya ce in dai har za ki ma wannan dabbar rahaman, to ni Allah ni ne arhamun rahimina, ni ma na miki rahama. Gaba ɗaya shekara da shekaru ana sana'an karuwanci, amma cikin minti 10 zuwa 15 ta yi abin da Allah ya yadda da ita kuma ya sa ta aljanna. Ba ma ɗan adam ma, ba ma mumini ba, ba ma musulmi ta yi wa ba, kare dabba kawai. Nan take aiki ne da ya taɓa wani. Duka waɗannan ayyuka ne da suke fitowa daga wajenka su taɓa wani, su shafi wani. Su ne muke magana a kai, hatta dabba ma. Manzon Allah sassan da ya ba wa sahabansa wannan ƙisar, sai suka ce, kai ya Rasulallah, a jikin dabba ma ana iya samun aljanna? Ya ce bari in ga maka, duk halittar Allah mai ɗanyar hanta a jiki, in ka kyautata mata kana iya samun aljanna. Duk wata halitta mai ɗanyar hanta a jiki, in ka kyautata mata kana iya shiga aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga cikin ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shuhudu janazatin, yin azumi sadaka ne, halartan sallan jana'iza. Kaga wannan ai halartan sallan jana'iza gawan ne ke amfanuwa da kai, domin in ka tsaya kai kabbara kana ce Allahumma gafir laha warhamhu wa'fu anhu, kaga kana amfanan mamaci ne. Aiki da kake ne da yake taba wani yana amfanan shi, kana neman masa gafaran Allah da rahamar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da gaida marar lafiya, ka ji ɗan uwa musulmi bai da lafiya, ka je ka gaishe shi, ko kuma ka tashi da iyalinka da ‘ya'yanka ka sa su a mota ka ce mu je asibiti yau. Musulmi ya koyi wannan ɗabi'ar. Ka riƙa sa iyalanka da ‘ya'yanka lokaci-lokaci a mako, ka riƙa zaɓar rana kuna zuwa asibiti kuna gaida marasa lafiya. Ko da 200 ka riƙa ba ma yaronka ka ce kai ajiye ma wancan, kai ba ma wancan, ke ba ma wancan, ke ba ma wancan yara. Kada ka rena wannan. Da sama yara wannan su riƙa nuna concern, damuwa da feeling, su riƙa jin ɗan uwansu musulmi ga inda lalura ta tsare shi, ana ziyartansu, ana musu addu'a. Ba sai ka iya rabbana atina fid dunya, a'a, wani Allah baka lafiya, Allah sa kafara ne, haji Allah baki lafiya ya jiki, Allah sa kafara ne, addu'a ce. Ka sa yaranka ku dawo, kana dasa musu wani abu na rahama a nan, kana dasa musu wani abu na rahama. Ba za su manta baran da baka nan su ce babanmu ne ya tarbiyantar da mu a haka, ya saba mana. Amma da an ganka da yara da iyali sai shopping complex kawai kai, kullum sai wajen tanɗe-tanɗe, kullum sai shan abunan ice cream kawai kawai yara suka sani. Ran da baka da shi su riƙa ɗaukan kwabbai a waje, ran da baka da shi kullum sai inda ake cin gasasshen kifi, da kun fita gasasshen kaza, da kun fita jibi ajanda na cin kifi ne.
Gata, boga, citta, shan ice cream, shi kenan abin da suka sani. Tanɗe-tanɗen nan zai dawwama ran da baka nan. Allah rufa mana asiri. A riƙa canja ma yara tunani irin wannan, a riƙa dasa musu rahama, ana dasa musu rahama. In an kwana biyu ku ce za mu je ziyara makabarta, ka nuna musu waɗanda suke kwance a nan sun fi mu, sun fi gidanmu, yau ga inda suke. Ka nuna ɗan shekara 10 cikin ‘ya'yanka, ka ce to akwai ɗan shekara 10 irinka a kwance a nan. In ɗan shekara 3 ne, ka ce akwai kaman wane a kwance a nan. In ɗan shekara 20 ne, ka ce kaman wane ɗin na akwai kabarin shi a nan. Ni ma baba akwai kwatankwaci na a nan a kwance. Mama akwai daidai da ita a nan a kwance. Ka nuna musu nan za a dawo. Ya zamanto wa'azi malam, wa'azi da rahama da karayan zuciya. Annabi ya ce wannan wajen makwanci yana tuna mutum gobe kiyamarsa. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, matattaran al'ibada gaba ɗayanta shine addu'a. Manzo Allah wani hadisi ya ce duk wata ibada da ka sani an dunkula ta, an dunkula ta, an cusa ta cikin addu'a. Ku riƙe addu'a, in ji manzon Allah. Allah ya ce wallahi da ba don addu'o'in da kuke ba da ba ruwana da ku. Qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Da ba don addu'o'in da kuke da ba ruwana da ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku riƙa yawaita istighfari. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai taɓa azabtar da al'ummanka ba ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam matukan kana tsakaninsu. Ran da baka cikinsu kuma ka mutu, to ba zan taɓa azabtar da su ba matukan suna riƙe istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, kariya ce. A riƙe wannan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Fatiha kake karanta a sallah, dukanta addu'a ne. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Me jama'a ke cewa? Amin. Addu'a ce. Atahiya addu'a ce. Sago shi a ƙasa addu'a ce. Annabi ya ce addini nan gaba ɗaya ibada ita ce addu'a, ku riƙe addu'a. Musamman a irin halin da muke ciki a yanzu, addu'a ita ce aikin da yanzu ke kusantar da bawa zuwa ga Allahnsa. Ya roƙi Allah abin da yake so, ya ɗaga gaɓoɓinsa ya nuna yana da inda yake kai buƙatunsa, ya roƙi alkhairan duniyarsa da lahiransa. Matattaran alkhairi duka ya ‘yan uwana musulmi, wallahi shine yawaita addu'a. Addu'a al'amarinta yana da girman gaske. Yanzu sai ta canja abin da kake gani ba zai yiwu ba, sai ya mai da shi mai yiwuwa. Yanzu yanzu, musamman ma irin halin da muke ciki, ta'addanci ga rayuka, zubar da jini, ƙiyayya a cikin al'umma. Ko titi yau kake tuƙi mota, sai ka ga wani yana wani jin ba ka taɓa ganin shi, bai taɓa ganin ka ba, yana jin haushinka kamar ya goga ma mota ya wuce, bai taɓa haƙura ba. Sai ka ga ido kawai duka sun yi ja, haka ake kallon juna, ba a taɓa ma sanin juna ba. ‘Yan uwana musulmi, a riƙe addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musulmi iya tashi addu'an nan yayi wa kansa, yayi wa ‘yan uwan shi musulmi, yayi addu'ar Allah ba musulunci rinjaye da musulmai. Yayi addu'ar Allah ya ɗauke damuwa da saɓanin da ke shiga tsakanin musulmi. Allah shi ya ce ku kira ni ku roƙe ni zan amsa muku. Kuma ya faɗa annabi sallama, in ma wani yana shakka, ya ce idan suna shakka mun ka gaya musu duk wanda ya roƙe ni ina dab da shi zan amsa masa. Kai wanda yake gani ma kawai ya fi ƙarfi ya roƙe ni, to zai shiga wutan jahannama dakhirin, yana ƙasƙantacce. Musulmi ya yi ƙoƙari wajen yi wa ‘yan uwansa musulmai addu'a.
Duk wanda Allah ya ɗora masa nauyin ‘yan uwanka musulmi, ka yi fatan Allah ya taya shi ya sauke lafiya, kuma Allah ya fe masa kurakuransa a tafiya. Baka san kai abin da za ka zamo gobe ba. Yanzu da cikinmu ɗin nan kullum muna tare a nan, Allah zai ɗaukaka wani ya bashi wani irin shugabanci. He ka ga wai mu ɗin nan in ka mai addu'a a ce wai an baka wani abu. Kuma tare muke a nan muna fata irin su su samu matsayi. Amma da ya samu matsayi he kaga kuma a ce a sake shi kar a sake mai addu'a. Ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. So ma dan uwanmu musulmi abin da kake so wa kanka. Idan Allah ya kai shi wani gu, kar mu bar shi shedan ya riƙe shi, shedanu su zagaye shi, mu riƙa kwato shi da addu'a, muna haɗa shi Allah ya saita mana shi. Ɗan uwanka ne musulmi. Yau idan aka nuno wani ɗan Rohingya ɗin nan can inda ake kashe musulmi, kullum wani zub da jini, zub da hawaye yake a nan, bai taɓa ganin shi ba, bai taɓa ma zuwa wajen shi ko ya amfana da wani abu. Amma kasancewar shi musulmi kawai, kalli irin zafin da muke ji idan ana kashe musulmai, ana musu ta'addanci a wani gu wanda babu alaka in ba na addinin nan ba. Duba yadda zuciya take sosuwa. Kai ma kowa fatan alkhairi. Nau'i na uku, wannan shine nau'in aikin alkhairi da ke shafan waɗansu. Nau'i na uku na ƙarshe na aikin alkhairi su ne nau'i na farko, ayyukan alkhairi da suke taƙaita a kanka kawai. Nau'i na biyu, ayyukan alkhairinka da suke taɓa waɗansu. Nau'i na uku shine damƙe kanka da hannayenka da harcenka daga sharri da cutar da al'umma. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kame kai daga yin sharri ma wani da cutar da wani cikin mutane ta hanyar mai kiyaye harce da hannaye da gaɓoɓinka. Ta'adda masu ta'addanci wa mutane da masu garkuwa da gaɓoɓinsu ne. Taka suke su je su ɗauko mutum su je su masa ta'addanci. Irin wannan me alherin samuwansa a duniya, wannan me alherin samuwansa a duniya. Ya yanka mutane, ya ƙwace dukiyarsu, ya musu ta'addanci, a yi fyaɗe a wuce. Me alherin samuwan wannan? Me alheri? Subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tsaya gaban sahabansa ya ce musu, ku kame wannan harcen naku, ku kame shi. Harce ne da Allah ya yi shi can cikin baki, ya zo ya rufe shi da leɓɓa, ya sa haƙori su danne shi. Wani sai abin da harce zai fitar ya fi missile, ya fi missile ɓarna, ya fi roket na yaƙi ɓarna. Manzo Allah ce, kun san abin da ke yawan kai mutane wuta kuwa? Sabai suka ci a, ya ce harce. Harce. An yi ibada, an yi sallah, an yi sadaka, an yi karatun ƙur'ani, amma harce ya yi wa mutane kullun jafa'i. Sai a je gobe kiyama a tara ga ayyukanka, eh Allah bai zalunce ka ba, ga su, kuma ga jama'a da ka cuta, sai a riƙa ɗiba ana rarraba musu. Eh kaga can babu komai, ga jama'a kuma a tsaye. Allah ce a riƙa ɗiba zunubansu su kuma ana lafta masa, tunda bai da abun biya. Kamar a rayuwanka ka sha wahalan ibada ne kawai ka tara ma waɗansu. Kiyaman nan fa ka tuna, mahaifinka da ya haife ka in ka gan shi a kiyama gudu za ka yi, kar ya roƙe ka wani abu. Mahaifiyarka da ta sha wahalan ɗaukanka a ciki da ɗawainiyanka, wallahi ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Gobe kiyama mutum zai guji mahaifiyarsa. Zai guji mahaifiyarsa. Kawai wai don kar ta nemi alfarman a taimaka mata da wani aikin lada ta cikita. Ɗan da ka haifa za ka guje shi, za ka guji wanka da ƙaninka da duk wani wanda yake da dangantaka ta jini. To idan za ka guji waɗannan gobe kiyama, me yasa za ka tara maƙiyinka ladanka? Don Ƙiyayya, ka zagi wancan, ka tsani wancan, ka mai jafa'i, ka masa wancan, ka cuce shi, ka masa kaza. Sai ka ga ayyukan ladanka, mahaifinka, mahaifiyarka, ɗanka, matanka, ‘ya'yanka, ‘yan uwanka, yayyunka, maza da mata ba su amfana da shi ba, maƙiyanka za a je a rabawa. Don wani ƙiyayyar haka siddan ne kawai. Ka yi wa mutum jafa'i ka ji daɗi. Manzo Allah yana ce in kana neman hasararren mutum, matsiyacin lahira shine wannan. Ya je da tilin ayyuka ga suna, amma harcin shi yaƙi barin shi ya mora. Jafa'i da cutarwa yaƙi. Duk inda aka ƙuƙuta aka cuci mutane ko haƙƙinsu, za ka ga akwai sa hannun shi, ya yi saini. An ci kwabon wani, ya cutar da waɗansu marayu, ya cutar da wannan, ya cuci wannan, ya yi jafa'i, an haɗa baki da shi, an haɗa kaza kaza, ya yi informant, an gayyato mutane, an halaka su, an ɗan damƙa mai wani abu. Subhanallah, ina mamakin mutumin da zai mai da zubar da jinin jama'a wai shine sana'an shi, da har ya ji daɗin kwabon ya ci, har ya ci kwabon nan, sai da jinin musulmi ya zuba ya same shi, amma yana jin daɗi da garɗin abincin, duk yana kwaɓe da jinin ɗan uwansa. Subhanallah. Hai, wannan musulmi ne kuwa? Allah rufa mana asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi Abu Zarri ya ce masa, ya Rasulallah, wani aiki ya fi sosai sa mutum samun lada? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani da Allah. Bayan imani fa ya ce jihadi don ɗaukaka kalman Allah. Ba wai sai da takobi ba. Ka yi jihadi a gidan TV a yaɗa sunan manzo Allah. Ba da zakkanka ga Sunna TV, ba da wani kaso na dukiyanka ga Afirka TV 3, ba da kason dukiyanka ga Manara TV, ba da kason dukiyanka ga Alwisal TV. Ka bayar. Waɗannan gidajen TV da muke gani su Arewa, su mene su mene da ake fassarawa da yaren Indiya ɗinnan duka ake fassara su da Hausa. Duniyan kafirai ne suke ɗaukan nauyin domin a karkatar da hankulan iyalai da 'ya'ya daga jin abin da annabi ya faɗa da Allah ya faɗa. To jihadi shine ta duk inda maƙi ya ɓullo maka, wani ya tashi ya tare wajen. Ya ɓullo ta gidan TV, eh, zai yi ɓarna, eh, kai ma ka ɓullo ta wajen ka toshe ɓarnan kai ma yanda ya ɓullo. Makaranta aka gina, eh, ake so a ɓata aƙida yara, eh, kai gina naka makarantar ta yi encountering da ita wajen gyara aƙida. Asibiti aka gina ake wulaƙanta musulmi da matan musulmi, eh, gina naka inda za ka ƙwace mutuncinsu. Gidan jarida aka buɗe da gidan TV inda ake ɓatanci wa addini da musulmi, eh, mu gina namu na ya riƙa mai da martani ga wancan. To shine jihadi. In na takwabin ya zo, ka ɗau takwabin, Alhaji, ka wuce gaba mu bi ka. In wannan ɗin ya kama. To shine jihadi. A yi ta kokuwa, a yi ta gwagwarmaya da makiya Allah. In sun bullo na a bullo musu ta, in an bullo ta a mai da martani ta nan. Wannan shine jihadi. Ba wai kullum saran wuya ba da fita filin daga. Wani sa'i irin wannan ɗin, san midiya, su jaridu, su abin nan, nasarar da suke ci ya fi su fito da takwabin su ce za su fuskanci musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa damƙe kansa daga cutar da mutane. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, Allah yana cewa man amila salihan fali nafsi, wanda ya aiki na ƙwarai dan kansa, wanda ya yi mummuna dan kansa, in ji Allah. Amma ku sani duk za ku mutu, da mai yin mai kyan da mara kyan, za ku mutu ku dawo wajena, in ji Allah. Wani ya ce wanda ya yi aikin alkhairi daidai da ƙwayan zarra zan saka masa, na sharri ma daidai da ƙwayan zarra zan saka masa, in ji Allah. Da ƙarshe Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuna nisantan manya-manyan zunubai kaba'irai da Allah ya hane ku, kuna gudunsu, kuna nisantansu, Allah ya ce ni kuma na lamunce muku zan riƙa yafe muku ƙananan, na ɗauke muku wannan.
Wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma zan shigar da ku mashiga mai karamci, ita ce aljanna gobe kiyama. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, daga ƙarshe ku tsarkake zukatanku da yin aiki don Allah. Ku fidda riya daga zukatanku. Duk abin da za ku yi a zukatanku, ku nufi Allah da shi. Ku tsarkake zukatanku da tauhidi da aƙida da kaɗaita Allah. Kada ka yadda ka harari ɗan adam yayin da kake wa Allah aiki a zuciyanka, ka hararo ɗan adam ka shigar da shi. Ka kakkaɓe boka da ɗan tsubbu daga zuciyarka, ka sa Allah ne a cikinta kawai. Ku sani dalilin da yasa ake cewa zuciya zuciya, Allah baya kallon dirin jikinka, baya kallon kyawun tufanka, baya kallon kyawun suranka da structure ɗinka. Allah yana kallon abin da ke zuciyanka ne, da shi yake baka lada, da shi yake azabtar da kai. Allah Ubangiji ya sa mu kyautata. Allah Ubangiji ya sa rayuwarmu gaba ɗaya ta amfanan al'umma ne. Allah ya sa rayuwarmu gaba ɗayanta har mu mutu, kada Allah ya ba mu iko rayuwarmu ta zamanto cutarwa ne ga halittun Allah, cutarwa ne ga musulmi, cutarwa ne ga ‘yan adam. Kada Allah ya sa rayuwarmu ta zamanto a ce mutuwar gara mutuwarmu da rayuwarmu. Allah tsare mu da wannan. Allah raba mu da duniyan nan ba mu da jinin wani ko da ɗigo a gobe kiyama da za a bi mu hakkin jininsa, ko a bi mu sisin kwabon mutum. Allah Ubangiji ya sa mu shiga kaburburan mu lami lafiya, ba mu da haƙƙin wani a wuyanmu. Allah ya tada mu gobe kiyama fes. Allah Ubangiji ya sada mu da rahamarsa da aljannansa, ya sada mu da waɗannan sahabai masu albarka da suka taskance mana taskokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya yadda da mu a rayuwarmu ta duniya, ya yadda da mu a rayuwarmu ta gobe kiyama. Za mu yi amfani da wannan daman mu gode wa gwamnanmu na Kaduna, mu masa addu'a bisa wani shaiɗanin gini da ya rusa a nan Barnawa, wanda aka shelanta za a yi fati tsirara a cikinsa. Kuma daga dukkan jihohin nan ƙasan aka gayyato fatin. Daga gate mutum zai kakkaɓe kayansa, daga gate mace za ta tuɓe kayanta tsirara a yi fatin. An kai shi can tsallaken hadda musulmi a ciki, saboda ba zai karɓo a unguwannin musulmi ba. Kuma don rashin kunya sai da aka yi ta sanarwa ana sa postan gata nan jima'i na saduwar namiji da na mace. Bayan bala'i da muke ciki, muna roƙon Allah ya yaye mana. Bayan bala'in kisa, bala'in halaka dukiya, bala'in garkuwa da 'yan adam, bala'in ta'addanci, bala'in corona, bala'i ga sunan cututtuka daban-daban, wannan an buɗe shi za a yi a Kaduna. Don rashin kunya da rena hankalin mutane ma, har ma ana sanarwa ana posta. Ga tsiraici na a fili, yana ji ya je ya rusa shi. Allah Ubangiji ya saka masa da aljanna. Duk wanda suka shirya wancan, Allah ya ƙara daƙushe su. An kama mutane da yawa, wallahi hadda mutanenmu za a lallaba a je can. Kuma in bala'i ya sauko a riƙa zage-zage, a tuhumi wannan, a tuhumi wannan. In tusibhum hasanatu yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atu yaqulu hadhihi min indika, qul kullun min indillah, fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika. Allah saka masa bisa wannan gagarumin aiki da yayi. Abu na biyu, muna addu'a ga iyaye da sarakuna da magabata guda biyu da muka rasa yau a masarautar Zazzau, shine iyan Zazzau Alhaji Bashar Aminu da kuma Talban Zazzau, duka yau aka rasa su, kuma dukansu za a musalla. Allah jikansu ya gafarta musu, Allah kyautata mu ma namu ƙarshen, Allah ya yi mana wannan lalura ta corona, Allah ba mu zaman lafiya. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.